Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji masu amfani da shafukan sada zumunta sun fara yaɗa bidiyon mawaki Dauda Kahutu Rarara da cewa ya sauya sheka zuwa jam'iyyar PDP, har ya yi wa Wazirin Adamawa Atiku Abubakar waƙa.
Na yau ku za a daure ni.
APC ƙasar mu mun lura.
Kai mu dogaran mu Allah ne, na san Rabbi za ya kare ni.
Insha Allah.
Sake yin zaɓe mu da Atiku za mu.
Ko da mun
Kimanin ɗalibai 200 ne suka makale a ginin makaranta da ya ruguje a safiyar Juma'a 12 ga watan Yuli na 2024 a jihar Plateau, wanda rahotanni ya nuna mutane 22 ne suka mutu. Gwamnonin Najeriya sun yi martani bayan kotun tarayya ta ba ƙananan hukumomi damar cin gashin kansu. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma dan na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Kimanin ɗalibai 200 ne suka makale a ginin makaranta da ya ruguje a safiyar Juma'a 12 ga watan Yuli na 2024 a jihar Plateau. Kwamishinan yaɗa labarai da sadarwa na jihar Plateau, Mr. Musa Ashom ne ya bayyana haka yayin da ya kai ziyara makarantar Abusa Buji da ke yankin Jos. Kamfanin dillancin labaran Najeriya nan ta rawaito cewa makarantar sakandare ta St. Academic da ke Jos ta ruguje yayin da ɗalibai ke saka da rubuta jarabawa a zango na uku. Rahotanni Daily Trust ya nuna cewa kwamishinan yaɗa labarai ya ziyarci makarantar da lamarin ya faru tare da rakiyar wasu kwamishinoni. Da yake jawabi ga manema labarai, Mr. Ashom ya ce makarantar tana da ɗalibai 400 kuma kusan 200 ne ginin ya rubka a kansu. Kwamishinan ya ƙara da cewa bayanin cewa ɓangaren makarantar da ya ruguje yana ɗaukar ɗalibai kusan 200 kamar yadda da Kebul ta rawaito. Rushewar ginin ya yi sanadiyar rasa rayuka, kuma yanzu haka ana ci gaba da kwashe ɗalibai da lamarin ya shafa zuwa asibiti. Mutane 22 ne suka mutu yayin da 132 suka samu raunuka a ginin makarantar da ya ruguje a garin Jos, babban birnin jihar Plateau, a Juma'an. A wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai da sadarwa na jihar Honorable Musa Ashom ya fitar, ya ce ƙarfe 6 na yammacin Juma'a adadin waɗanda suka mutu ya kai 22. Kamar yadda Daily Trust ta kawo, Honorable Ashom ya bayyana cewa ma'aikatan agaji sun yi nasarar ciro ɗalibai da malamai da lamarin ya shafa 154. A halin da ake ciki yanzu, misalin ƙarfe 6 na yammacin ranar Juma'a, an ceto mutane 154 daga baraguzan gini. Abin alhini shine 22 daga cikinsu sun mutu. Ɗalibai da malaman makaranta da itila'in ya afka musu suna karɓan kulawa a asibitoci daban-daban a birnin Jos. Asibitin kwararru na jihar Plateau an kwantar da mutum 39, daga ciki uku suka mutu. Asibitin Ola kuma an kai mutum 32, amma biyar daga cikin sun mutu. Bayanai daga asibitin koyarwa na jami'ar Bingham sun nuna cewa an kai ɗalibai 55 yayin da 14 suka mutu, in ji Honorable Musa Ashom. Gwamnonin Najeriya sun yi martani bayan kotun tarayya ta ba ƙananan hukumomi damar cin gashin kansu. Ƙungiyar gwamnonin ta bayyana matsayarta tare da faɗin matakan da za ta ɗauka nan gaba kan lamarin. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa gwamnan jihar Kwara Abdulrazak Abdulrahman ne ya magantu a madadin gwamnonin. Gwamna Abdulrazak Abdulrahman ya ce cire ƙananan hukumomi daga ƙarƙashin su tamkar sauke musu nauyi ne, kamar yadda yake a rahoton Daily Post. Abdulrahman Abdulrazak ya ce lokuta da dama gwamnoni ke ɗaukar ɗawainiyar ƙananan hukumomi, amma yanzu sun yasar da ƙwallon mangoro. Shugaban ƙungiyar gwamnonin Najeriya ya ce duk da ba su da wata matsala da hukuncin da kotu ta yi, za su zauna domin fahimtar abin da kotu ta yanke. Gwamna Abdulrazak Abdulrahman ya ce a ranar Laraba mai zuwa ne za su zauna domin kara fahimtar dokar ɗaukar mataki na ƙarshe. Duk da haka, gwamna Abdulrazak Abdulrahman ya ce bai taɓa kuɗin ƙananan hukumomi a jiharsa ba, saboda haka wannan hukunci ba zai jawo wata matsala a jihar ba, kuma komai zai ci gaba da tafiya daidai. Wasu masu amfani da shafukan sada zumunta sun fara yaɗa bidiyon mawaki Dauda Kahutu Rarara cewa ya sauya sheka zuwa jam'iyyar PDP. Mawaki Rarara dai shahararren ɗan jam'iyyar APC ne wadda ya daɗe yana wake jigajigan jam'iyyar, ciki har da Dr. Abdullahi Umar Ganduje da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Wani bidiyon da yake yawo a shafukan sada zumunta an hango mawaki Dauda Kahutu Rarara da 'yan amshinsa, ciki har da Aisha Humaira, suna waƙa. An jiyo tashin wakan na cewa "Mu dai Atiku zaɓin mu." Daga bidiyon da wata murya da aka hakikance ta Rara ce.
Wataƙila in na yau su kama ni.
Saura
Mataimaki na musamman ga Dauda Kahutu Rarara kan kafafen yaɗa labarai, Rabi'u Garba Gaya, ya musanta cewa mai gidansa ne a bidiyon waƙar da ke yawo. Ya shaidawa Legit cewa tabbas bidiyon na Rarara ne, amma waƙar ba shi yayi ba, wani mawaki ne ke kwaikwayonsa. Wannan bidiyon waƙar Fatima Mai Zogale ce, waƙar kuma ba Rarara ne ya yi ba. S Alkadir sunan wadda ya yi waƙar, dama shi ɗan PDP ne, in ji Rabi'u Garba Gaya. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.